Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan maganin ulcer har abada da yardar Allah. Kamar yadda na yi alƙawarin zan kawo maganin ulcer, alhamdulillah yau na cika alƙawari da sau fa'idoji guda biyu, sai a jarraba kuma insha Allah rabuwa da ita har abada. Abin da za a nema: na ɗaya kabeji, na biyu lemun tsami, na uku zuma. Da farko za ka yanka kabejin naka ƙanana, sai ka yi markaɗa da ruwan kamar kofi ɗaya, sai ka zuba shi a kofi, sannan ka zuba lemun tsami kamar cokali ɗaya, zuma cokali ɗaya, sai ka juya ka sha. Za ka yi haka sau biyu a rana. Hanya ta biyu, abin da za a nema: garin hulba, na biyu lemun tsami, na uku zuma. Yadda za a haɗa: da farko za ka tafasa garin hulbar naka da ruwa kofi ɗaya. Bayan ka tafasa sai ka sauke, idan ya ɗan wuce sai ka zuba lemun tsami cokali ɗaya, zuma cokali ɗaya, ka juya ka sha. Shi ma za ka yi haka sau biyu a rana. Dukkan hanyar da za ka jarraba za ka yi na tsawon kwana 15, insha Allahu za ka rabu da ulcer har abada. Mun gode da sauraron mu. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Mun gode. Makullin Gida.